Ina ɗan gwari?
Gani.
Wato ni ka san mi ka burge ni mai girma gwamna? Wallahi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Ƙauran Malam Abdullahi Gwandu. Duk kwamishinonin da ya aza, duk wanda haga aza sai haga ya cancanta ga wajen nan. Yanzu dibi cika garkuwar ƙaura don Allah, kwamishinan kuɗi. Di ba haka gani ba.
To kai mai samari, banda lamarinka, ai ba garkuwa da yaro, kuma ba garkuwa da ƙaton banza, ba garkuwa da munafiki.
Haka take.
Labarai ƙwace kuna da take. Ɗan gwari. Nan ni ba dariya.
To mu kuma da wata ɗan mai aure muka hito.
Na.
Ɗiyan cika garkuwan ƙaura.
Allahu akbar, ni ba ta
Ka ga da jama'a sun ka taru, shaida yana zaune da kowa lafiya.
Kai, wannan bawa Allah dan gwari. Ka diba haga wanda kai ka taimakon talakawa. Duk juma'a akwai abin da ya kawo talakawa alheri. Duk juma'a.
To ka ba musu gundi dala ka fi zari, ka duba riga nan mana.
Na gani.
Shekara nawa da
Allah kai da tuwahin gado. Kai, nan makera gandu da ya taso, nan da a tushe gidansu, bai yashe su ba.
Wallahi bai
Ya koma ba dariya, mutanen ba dariya sun ji daɗi ne. Don hakan gani yana ce yana godiya ga mutane na jihar Kebbi gaba ɗaya irin wanda an ka taru ga auren ɗiya ne da ya yi. Ya ce awa kowa godiya. Don haka ni zan dawo gida ne.
To ma musu gundi, ka ce jama'a sun karɓa godiya, amma alherin da yawa mutane rama ne mun fara yi. Kuma yanzu muka fara
rama.
Kada ka samu da muna.
Ni ka zana da duk ta gida ne da sai ka ga baki na rage.
Allah a da dawo, kada ka manta abin da ya saba zamana da shi.
Ai ya ce in yabba mutum saƙon mutum to kai rage.
Wallahi.
No problem.
Wallahi insha Allah.
No problem.
Baka ka rage, ka kawo mana kaji.
Ah.